A labaran na yau za ku ji cewa alhazan Najeriya na kokawa kan zaftare musu kuɗin guzuri. A labaran na yau za ku ji cewa gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na TUC da NLC sun tsunduma yajin aiki. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa Biden ya yi kira ga Isra'ila da Hamas su amince da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar. Yau Asabar, 1 ga watan Yuni shekarar 2024. Mahajjatan ƙasar nan reshen birnin tarayya Abuja da yanzu haka suke ƙasa mai tsarki sun gudanar da zanga-zanga inda suka nuna damuwa game da ba su dala 200 a maimakon dala 500 da hukumar jin daɗin alhazan ƙasar nan ta musu alƙawarin ba su tun da farko a matsayin kuɗaɗen guzuri. Mahajjatan sun ce suna zargin akwai lauje cikin naɗi game da wannan sauyin. Alhazan sun bayyana cewa ba haka suka dandale da gwamnati ba kafin su tashi zuwa ƙasa mai tsarki. A nan kuma asusun bayar da bashin karatu na Najeriya wato NELFUND ya ce sama da ɗalibai miliyan 9.5 ne suka kai ziyara ofishinta dangane da bashin karatun da za a biya wa ɗalibai tun bayan buɗe shafin da za a cike takardar neman bashin karatu a ranar Juma'a da ta gabata. Sama da ɗalibai 6,000 ne suka cike takardar neman bashin. Shugaban asusun Akintunde Sawyerr ya ce sama da kashi 90 cikin ɗari na manyan makarantun gwamnatin tarayya sun miƙa bayanan ɗalibansu da cibiyoyi kusan biyar da suka rage. Ya kuma bayyana cewa nan da makonni 3 za a buɗe shafin neman bashi ga ɗaliban da ke manyan makarantu na gwamnati domin su samu su iya cike takardun neman bashin karatu biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da ɗaliban suka yi. Saiwa ya kuma buƙaci shugabancin manyan makarantun gwamnati da su fara miƙa bayanan ɗalibansu domin tabbatar da tsarin bayar da bashi cikin sauƙi. A ranar 12 ga watan Yuni shekarar 2023, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu kan dokar baiwa ɗalibai bashin karatu saboda ɗalibai marasa galihu su iya yin karatu a manyan makarantun ƙasar nan. A wani labarin kuma, jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC shiyyar Oyo sun kama wasu mutum 40 da ake zargi da damfara ta intanet a wani sumame da suka yi da safiyar Juma'a a wurare biyu daban-daban a jihar. Hukumar ta wallafa haka ne a shafinta na sada zumunta na X, wanda a da aka fi sani da Twitter. Aƙalla mutum 21 daga cikin mazan da ake zargi an kama su ne a garin Eket, yayin da sauran mutum 19 kuma a Ikot Ekpene aka kama su. Kayayyakin da aka ƙwato daga hannun waɗanda ake zargi sun haɗar da mota guda ɗaya da kwamfutocin tafi-da-gidanka guda tara da wayoyi 64. Hukumar ta ce za a gurfanar da su gaban kotu bayan kammala bincike. A wani labarin kuma, babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a jihar Kano ta ɗage sauraron ƙarar da take yi kan wani matashi da ya cinna masallaci wuta a jihar, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama da jikkata wasu. A ranar 15 ga watan Mayu ne mutumin da ake zargi da watsa fetur tare da cinnawa masallaci wuta sa'ilin da ake sallar asuba a ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano. Zuwa yanzu dai lamarin ya haifar da asarar ran mutum 19, yayin da wasu ke ci gaba da samun kulawa a asibiti. A lokacin zaman kotun na jiya, alƙalin ya bayyana cewa an samu lauyan da zai kare wanda ake zargi, inda ya buƙaci a tattara duk wasu bayanai da hujjoji da suka kamata domin miƙawa lauyan. Kotun ta ɗage shari'ar ne zuwa ranar 4 ga watan Yulin shekarar 2024. A nan kuma, gwamnatin jihar Abia da ke kudu maso gabashin ƙasar nan ta saka ladan naira miliyan 25 ga duk mutumin da ya bayar da bayanan da za su taimaka a kama mutanen da suka kashe sojoji a jihar. Cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaran jihar Okey Kanu ya fitar, gwamnatin jihar ta aike da saƙon ta'aziyya ga babban hafsan sojin ƙasar nan, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, kan faruwar lamarin. A ranar Alhamis ne wasu 'yan bindiga suka afkawa sojojin a wani shingen bincike a mahaɗar Obikabia da ke yankin tsaunin Ogbor tare da ƙona motar aikinsu. Rahotanni sun ce wasu sojojin sun samu tsallake rijiya da baya a harin. Tun da farko dai sojojin ƙasar nan sun ɗora alhakin harin kan mayaƙan ƙungiyar IPOB da takwararta ta ESN. Mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar nan, Major Janar Edward Buba, ya ce an kai sojojin yankin ne domin aikin wanzar da zaman lafiya. A wani labarin kuma, gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na TUC da NLC a ƙasar nan sun yanke shawarar tsunduma yajin aiki sai baba ta gani, sakamakon rashin cimma yarjejeniya tsakaninsu da gwamnatin tarayya. Gamayyar ƙungiyoyin sun sanar da hakan ne da yammacin ranar Juma'a bayan wani taro da suka yi inda suka tattauna yiwuwar tsunduma yajin aiki. A farkon makon nan ne dai manyan ƙungiyoyin ƙwadagon guda biyu suka yi watsi da tayin naira 60,000 da gwamnatin tarayya ta yi musu a matsayin albashi mafi ƙanƙanta, biyo bayan zaman da suka yi da gwamnatin tarayya, inda a nan ne gwamnatin ta yi tayi. Da farko dai sai da gwamnatin ƙasar nan ta fara ƙarin naira 3,000 a kan tayin naira 47,000 da ta yi a baya. Su ma a nasu ɓangaren ƙungiyoyin ƙwadagon sun rage naira 3,000 daga naira 497,000 da suka nema a matsayin albashi mafi ƙanƙanta. Kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na TCR. Daga ƙasashen ƙetare, Shugaba Biden na Amurka ya yi kira ga Isra'ila da Hamas su amince da sabuwar yarjejeniyar tsagaita yaƙin da suke yi tsakaninsu. Yarjejeniyar za ta sa jami'an Isra'ila su tsagaita wuta na tsawon mako 6, sannan Hamas ta saki Isra'ilawa da ta yi garkuwa da su, a kuma saki Falasɗinawa da ake tsare da su a gidajen yari na Isra'ila. Yarjejeniyar ta yi tanadin Isra'ila za ta janye daga yankunan Gaza sannan ta ƙyale a ringa shiga da kayayyakin agaji, yayin da za a ci gaba da tattaunawa. Yarjejeniyar za ta ci gaba da aiki har a kai ga sakin dukkan waɗanda aka yi garkuwa da su. Daga nan dakarun Isra'ila su fice daga Gaza, Falasɗinawa su koma gidajensu su ci gaba da rayuwa. A wani labarin kuma, ƙungiyoyin agaji na duniya sun yi gargaɗin barazanar bazuwar bala'in yunwa a ƙasar Sudan, matsawar ba a ba su damar shiga yankunan da ke buƙatar tallafi ba. Sun ƙara da cewa ana kashe ma'aikatansu da dama tare da jikkata wasu, da musguna wasu da kuma ƙwace kayan agaji. Kusan mutum miliyan 9 ne suka tsere daga gidajensu tun lokacin da yaƙin ya ɓarke a watan Afrilun shekarar da ta gabata. Kawo yanzu duka ɓangarorin da ke yaƙi da juna sun yi biris da kiran tsagaita wuta a yaƙin. Ƙungiyoyin agaji 19 sun sake kiran kare fararen hula domin samun damar shigar musu da kayan tallafi. Sun ce munanan hare-haren kan fararen hula, ciki har da cin zarafinsu ta hanyar lalata, na ci gaba da ƙaruwa, musamman a asibitoci da makarantu. Ƙungiyoyin da aka haramta wa shigar da kayan agaji sun ce akwai buƙatar bayar da dama wajen shigarwa manoma irin shuka. A wani labarin, rahotanni na cewa an samu mutuwar mutane da dama sakamakon tsananin zafi da ake yi a ƙasar Indiya. Hukumomin jihohin gabashin ƙasar ta Indiya sun ce mutane 15 ne suka rasu a ranar Alhamis, kuma suna ci gaba da bincike kan lamarin. An haramta wa ma'aikata zirga-zirga a tsakiyar rana. Ana hasashen cewa za a ci gaba da fuskantar tsananin zafi a gabashin, yayin da ake hasashen za a samu sauƙin zafi a arewa maso yamma da kuma tsakiyar ƙasar Indiyan. Ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji cewa alhazan Najeriya na kokawa kan zaftare musu kuɗin guzuri. A labaran dai kun ji cewa gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na TUC da NLC sun tsunduma yajin aiki. Daga ƙasashen ƙetare, a labaran na yau kun ji cewa Biden ya yi kira ga Isra'ila da Hamas su amince da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR.